Lalatan da ita, amma wallahi.
همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين.
Na wastabaqa albaba.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Me ya faru?
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Me ya ce?
قال هي راودتني عن نفسي. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Sai me ya faru dan gari?
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Na me ya ce? Yusuf arid an haza. Allah ta'ala ya ce wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi. Annabin Allah, Annabi Yusuf, wanda take gidan shi, wanda yake gidanta, matan sarki kenan, imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi kada shagafa hubba. Matan sarki ita ce ta neme shi. Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi qala wa ghallaqat al abwaba wa qalat hayta lak. Ta kukkulla kofofi gaba ɗaya, tace zo, tana kiran shi zo ai zina. Wa ghallaqat al abwaba wa qalat hayta lak, qala ma'adha Allah. Annabin wannan matashi ya ce Allah ya tsare ni in yi zina da ki. Innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimin, la yuflihu adh-dhalimun. Wallahi mai gidanki ai uban gidana ne, kuma ya girmama ni, ya zan koma in ci amana in masa zina da mata? Ko kuma innahu rabbi, shi Allah na na sama, ahsana maswaya, ya girmama ni, daga rijiya bai kawo ni wannan babban gida, ya zan ci amanar Allah in saba masa in yi zina? Ai duk wanda yakan ci amanan Allah ko ya ci amanan bayan Allah, wallahi ba zai ci nasara ba, zai ɗauka kama. La yuhibbu zalim. Amma Allah ya ce wala qad hammat biha wa hamma bihi, wala qad hammat bihi wa hamma biha laula ara burhana rabbi. Wala qad hammat bihi wa hamma biha, haƙiƙa ta himmatu ta yi zina da shi, shi kuma ya himmatu ya gudu, in ji wasu malaman tafsiri. Wala qad hammat bihi, ta himmatu ta yi zina da shi, wa hamma biha, shi ma ya himman yi zina da ita, laula an ra'a burhana rabbi, in bacin burhanu rabbi ba. Me burhanu rabbi? Wasu malaman tafsiri suka ce wani mala'ika ne ya bayyana ya ce kai Yusuf, yanzu zaka ci amanan Allah? Amma dai zance mafi inganci burhanu rabbihi shine isma, isma kariya ta tarbiyyar annabta. Wallahi bai yadda yayi zanan da ita ba, ya himmatu, amma kuma tarbiyya yadda ya taso da tarbiyya bai yadda yayi zina da ita ba. A ƙarshe wasta bakal baba da ta yi ta yi zina da ita yaki, wallahi sai ta bi shi a guje, ta ce sai ta yi masa fyaɗe.
Wastabaqal baba wa alfa ya sayyidaha.
Qamisahu.
Na wastabaqal baba wa qaddat qamisuhu min qubulin.
Min dubur.
Wa qaddat qamisuhu min dubrin wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Allah ya ce wastabaqal baba, haka ta bi shi a guje zuwa gate. Wa qaddat qamisuhu min dubrin, sai ta kama rigansa ta baya ta fisgo shi don yi ta tsaye da shi, dole sai ya yi zina da ita. Rigansa ta ba da kya ta kece ta baya, ya sakin mata rigar ya tafi a guje. A daidai nan wajen ne wa alfa ya sayyida haladal bab, sai suka haɗu da mijinta sarki. An gama fadanci, ya ɗago kafa zai sa, ya sa kafarsa ta farko a gate ɗinsa zai shigo gida, sai gashi suka yi arangama da matarsa da ma'aikacin gidansa. Wa alfa ya sayyida haladal bab, qalat, sai ta ce wa mijinta, ma jaza'u man arada bi ahlika su, in menene sakamakon wanda ya so ya maka zina da mata? To maimakon ta ba shi dama ya ba da amsa, aga in zai ba da amsa cewa zai aka kashe shi, to ta sai ita ce ba ta da gaskiya. Sai ta ce illa ayyusana aw azabun alim, kawai a je gidan, a je prison a kulle shi, ko kuma a yi masa azaba mai raɗaɗi. To ki ko bai shiru ba, qala hiya rawadatni an nafsi, sai ce a'a, wallahi ranka ya daɗe, ita ce ta neme ni, wallahi ita ne. Ita ta ce shi ya neme ta, shi ya ce ita ce ta me ta neme shi. To a nan ne wa shahida shahidun min ahliha.
Na'am.
To akwai wani yaro yana tsimman goyo ma, jinjiri ne, amma Allah ya gwada ikonsa. Sai shi wannan yaro ya tashi zai shaida, dan yaro jinjiri, ya ce in kana qamisuhu qudda min qubulin, in an ga rigarsa ta yage ne ta gaba, to shikenan fasadaqat, gaskiya ta faɗa, shi ya neme ta, wa huwa min al-kadibin, shi makaryaci ne. Amma wa in kana qamisuhu qudda min dubri, in an ga rigarsa ta yage ne ta baya, fa kadhabat, ƙarya take yi, wa huwa min as-sadiqin, shine mai gaskiya.
Na'am.
Falamma ra'a qamisahu qudda min dubri, da ya ga rigan Annabi Yusuf ta yage ne ta baya, qala innahu min kaidikunna, sai ce kai, innahu min kaidikunna, inna kaidakunna azim. Wallahi wannan makircin ku ne, ke kika neme shi, makircin ku dama yana da yawa. Yusuf a'rid an hada, ya kai Yusuf, a'rid an hada, ka yi haƙuri ka yafe mata. Yusuf a'rid an hada, ya kai Yusuf, ka yi haƙuri, wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma ki nemi gafaran zanubanki, innaki kunti minal khati'ina, dan kina cikin masu zunubi. Abin ɗauka cikin wannan kissar ta Alqur'ani cikin suratu Yusuf shine matasa su fahimci yadda Annabi Yusuf ya taso. Bai taso kaman bunsurun kan layi ba. Ba shi wancan kauye ya tafi taɗi, ba shi wancan ƙauyen ya tafi taɗi, ba shi wancan ƙauyen ya tafi taɗi. To saurayin da ya taso lokutansa mafi tsada yana ba mata ne, to ina zai kai labari? Matasa, ku kula da lokacinku, ku kula da lokacinku. Akwai abubuwa guda biyar da nake so in faɗa muku, shawarwari ne guda biyar wanda ina sa ran in kun yi aiki da su, matasa, da izinin Allah za ku ci nasara a rayuwarku. Abu na ɗaya, wallahi matashi ya tsaya kan aƙida, kyakkyawar aƙida. Dukan aƙidar da ba ta sunna ba, aƙidar da ba ta tauhidi ba, aƙida ta runguman ƙungiyoyin ɓata, alfiraqud dalla, wallahi ba zai inganta rayuwar matashi ba, sai dai ya lalata. Matashi ya runguma aƙidar ƙalaƙatu, ya ƙaryata dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya cire hannun manzon Allah sallallahu. In Sahihul Bukhari ne da Sahihul Muslim su kake da toma akan su, ije su, kawo mana wasu hadisan na Annabi banda waɗannan, tunda baka san wannan, kawo mana naka kai mu ji wasu hadisan na Annabi. In an ce hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rayuwarsa ko a kasuwa ko akan hanya, dukkan ayyukansa. Hadisi na nufin abin da wani sahabi ya aikata gaban ma'aikin Allah, Annabi ya shiru.
To ya za a yi mu da muka zo a wannan shekarar daga baya mu san me Annabi ya faɗa, mu san me Annabi ya aikata, mu san me aka aikata gabansa? Hanyar ruwaya, ta hanyar isnadi. Annabi ba shi kaɗai ya rayu a duniya ba. Alƙur'ani ya tabbatar mana yana da sahabbai, yana da sahabbai, tunda ya ce wa'lamu anna fikum Rasulallah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Allah ya ce wa'lamu anna fikum Rasulallah, ashe Annabi yana tare da wasu. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. A wasu ayoyin ma Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, kuma sai ya ce wa bil mu'minina. Ashe Annabi yana tare da wasu. To yanzu saboda Allah, jama'a, ko mahaifinka, baka kiyaye wata magana da mahaifinka ya faɗa wadda kullum kana tuna ta, kana aiki da ita ba? Ba shi a duniya. Ni dai yanzu haka ina tuna, ina kiyaye wasiyoyin mahaifina, wallahi na san su. Ya sha ya ce mu Nura kaza, Nura kaza, Nura kaza. Ya to dan na haddace su, na kiyaye su, ina tuna da wasu wasiyoyinsa saboda muhimmancin su. Kuma in zan ma ƴaƴana faɗa, nukan faɗa musu babana ya ce man kaza. So da yawa ɗalibai na ma nukan ce mahaifina ya taɓa man wasu ya ce man kaza. Yanzu ƴaƴana da na ce musu mahaifina ya ce kaza, a cikinsu ba za a samu wanda zai kiyaye me na ce mahaifina ya ce ba? Eh, za a samu? Su ma su faɗa mawa nasu ƴaƴan ko ɗalibansu. Su ma a cikin wanda za su faɗa ba za a samu wanda zai riƙe ba? Su ma su faɗa ma nasu. Kafin haka sai a cimma magana tsohuwa ta shekara 1000, sai ta shekara 1000 tsohuwar magana ce. Yanzu a history, in kana karanta history, maganganun Sardauna ga su nan sun cika littattafai. Sardauna ya ce kaza, Sardauna ya ce kaza. Wanda suka ji ya faɗa sun kiyaye. In kana son lakcocin Malam Aminu Kano, duk gashi na marubuta sun rubuta, Malam Aminu Kano ya ce kaza, gashi nan. In kana son maganganun Malam Sa'adu Zungur, Bahaushe mai ban haushi, mai jira a kasa a bashi, wadda bashi da nashi, wadda kana masa yaƙi shi kuma yana yaƙanka, maganar Malam Sa'adu Zungur ne. An kiyaye ta ko ba a kiyaye ta ba? An kiyaye. Ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yabawa, maganar Sardauna ce. An kiyaye ta ko ba a kiyaye ta ba? Malam Aminu Kano yana da maganganun da ya riƙa yi a duro. An kiyaye su ko ba a kiyaye su ba? Ashe duk wani muhimmin mutum in yi magana akan iya kiyaye maganarsa, ko bayan ya mutu mutane su riƙa ma junansu nasiha da maganarsa. Haka ne? To yanzu ma'aikin Allah, duk darajar da Allah ya masa, duk maganganun da ya yi, duk ayyukan da ya yi, sahabbai su kasa kiyaye kwara ɗaya da za su faɗa ma 'ya'yansu na taɓa jin Annabi ya ce kaza, da za su faɗa ma ɗalibansu na taɓa jin Annabi ya ce kaza. Duk ayyukan da ya yi, ka san ya shiga kasuwa, Alƙur'ani ya nuna mana ko mali hadha ar-rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Ya shiga kasuwa. Ka san yana da mata, Alƙur'ani ya faɗa mana. To duk in ya zauna da matarsa ba fira, kawai sai dai karatun Alƙur'ani kawai, sai dai ce fakuli wa shrabi wa qarri aina, sai dai haka kawai zai riƙa faɗa mata shi dai ba wata magana, sai in zai furuci sai dai Qur'ani. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, in wani sahabi ya kiyaye eh ɗin nan, to sunan eh din hadisi. In aka kawo ma Annabi abinci sai ya ci abincin, sai mata ita ce ya ci abinci, to sunan wannan abin da ta faɗa sunansa hadisi. Sai ta kiyaye da wani hannu ya amfani wajen cin abinci. An gane? Sai ta faɗa mana Annabi yana ci ne da dama. To yanzu ya zama hadisi, mu ma sai mu riƙa ci da dama, tunda an ce mana yana ci da dama. Allah ya ce mu kwaikwaye shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Kun gane? To sai ka ce a babu hadisi gaba ɗaya. To ta ina gaba ɗaya duk rayuwar ma'aikin Allah mu dai ba abin da za mu koya sai dai abin da yake cikin Qur'ani kawai. Duk abin da baya daga Fatiha, Bakara, Alu Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, A'raf zuwa min aljannati wan nas, in dai ba bayani akan wannan abu a cikin Qur'ani kawai, ko ma menene ƙarya ne. Yanzu muna maganar cin abinci ko? Ina ne Allah ya ce a ci, in za a ci abinci a ci da dama? Dama ayan alarama.
Karam kalla, babu.
Yanzu da cin abinci da hannun hagu da cin abinci da wajen hannun dama a wajen ɗan ƙalaƙata duk ɗaya ne. Tunda Qur'ani bai ce za ka ci abinci sai ka sa dama ko ka sa hagu ba. Mu yanzu mun ce haramun ne ka musulmi ya ci abinci da me? Da hagu. Amma ina ma gani a hadisi? To sai ɗan ƙalaƙata ya ce maka ka ƙyala dukkan hadisan Annabi, ƙarya aka yi mashi. Annabi ƙarya aka yi mashi, bai yi wani hadisi ba. Shi ya mutu bai bar wani littafi ba. Saboda dakikanci zai tambaye kawai a lokacin Annabi littafi nawa ya bari da Buhari a lokacin Annabi. Kaji jahilci. Maganar Annabi ne ta baka, sahabbai suka haddace a ƙwaƙwalwa, suka faɗa wa tabi'ai, tabi'ai suka haddace suka faɗa wa ƴan bayansu. Gudun kar abin ya watse sai aka tattara maganganun wuri ɗaya. Al-Imam al-Bukhari ne yayi hadisan nan da ka malamai suke kiyaye su. Shi an faɗa masa da ya haddace sai ya zo ya rubuta abin da ya haddace dan kar abin ya gudu. Yanzu laccan nan ba bayani muke daga baki ba, sai wani yanzu ya zo ya ɗauki kaset ɗin da aka yi sai ya koma gefe, duk abin da muka faɗa ya rubuta don taskace abin ta hanyar rubutu. Kai yanzu ga ka kai da ni da kai gaba ɗaya duk muna bayani da ɗalibanmu da mutanenmu, nan da shekara 100 muna sa ran za su danna kasance ga abin da muka faɗa. To a zamanin ma'aikin Allah ba kaset. Shi ya za a gadar da maganarsa dan baya su sani. Wato ba aƙida ta hauka da naɗe-naɗe irin aƙidar Ƙalaƙatu. Domin in ka ce ba hadisai gaba ɗaya, kamar ka ce ba rayuwar ma'aikin Allah ke. Domin dama hadisi fa shine zancen shi ko aikin shi. Daidai da fitowansa gida, in wani sahabi ya ga ya fito gida, sai ba Allah ba da ya ce ai ko na ga Annabi ya fito gida. Suna abin da ya faɗa me? Hadisi. Da Allah mun gane rayuwar Annabi kaco kan ita ce hadisi. Sana istilahin malamai aka ce hadisi ana nufin maganar sahabi ko bai danganta magana ga ma'aikin Allah ba, shine hadisi mauqufi. To amma dan Kalakata zai ta kawo wani abu ya ɗauka cewa wai ta shigowa ce da ba za a iya ba da amsa akan ta ba. To matashi, in kana son ka ci gajiyar rayuwanka, rayuwarka ta yi kyau, wallahi ka riƙe aqida ta sunna. Nan addini yake, nan wayewa yake. In ka yadda da bid'a malam, in bai cin da yadda alhamdulillah Ahlus sunna aikin da Malam Abubakar Gumi yayi ya wayar da duk kowa a Afirka ya farka. Amma in ba haka ba, in kaga masallaci kyakkyawa da shara da tsafta, na ɗaliban Malam Abubakar Gumi ne. In kaga da kaskon yamu da kaki, na yan bid'a ne wanda suka iya da da'awa Malam Abubakar. Haka ne ko ba haka ne ba? Eh, in kaga mace da hijabi, in kaga mata suna zumbula hijabai da kuga suna sawa ɗin nan, ko an ki ko an so, da'awar Malam Abubakar Gumi ne. Kafin da'awar Malam Abubakar Gumi, ga tsofaffi nan a tambaye su, tsakani ga Allah mata suna sa hijabi kafin Malam Abubakar Gumi? Da kai makarantar matan auren, ni da wayona ina ɗan yaro haka, amma da wayona na rantse da Allah na san lokacin da wani Malam Haruna a anguwarmu Dambo a Zaria shine ya fara buɗe ƙofar makarantar matan aure. Kuma da ya tashi zai buɗe, ya buɗe a ƙofar gidan dakacin anguwarmu, wakilin sarki, wakilin hakimi, shi a ƙofar gidan shi ya buɗe aji ɗaya na matan aure. Kuma yana karantarwa ne shi Malam Haruna, su ne ‘yan izalan farko, yana karantarwa ne da hantsi, ƙarfe 9 mata su je, zuwa 10, 10:30 ya sallamo su. Amma aka riƙa masa sharri ana cewa zina yake da su. Tafiya ta tafiya, sai gashi da wayanmu a wannan anguwan mun ga ‘yan bid'a, ‘yan ɗarikan Tijjaniya sun buɗe makarantar matan aure a bayan gari. Aka je aka yi musu ginin azuzuwa guda uku a bayan gari.
Sannan kuma da daddare ake karatun, ya ga mata da fitila da daddare. Abinda suka gama bai ya san dawo sun bi. Yau wasu waye ba su da ɗariƙa da Izala da Shi'a da kowa suna da makarantun matan aure. Haka ne? To wa ya fara cewa a je a karantar da mata? Malam Abubakar Gumi ne. Malam Abubakar Gumi ne shine ce ba za a basu da jahilci ba, a je a karantar da su. Yace ko sa masu hijabi, su zunduba hijabi, su rufe jikinsu. Amma da budurwa katuwa, wallahi malam, in te gayu sai ga daman falle biyu ne ake yin dinki. Duk mun taso mun ga haka. Za a ɗaura a tafa ɗaya, za a ɗauko na yafa. To na yafa wani lokaci ma sai a naɗe shi a ɗora a kafaɗa, sai wata ‘yar kanti, sai ga budurwa har kekiya tana tafiya gadan gadan kamar bishiyar dabino. Wala ba su tara ba hijabi. Amma la Abubakar Gumi ya daidaita al'amura. Mala Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, ya zaburar a tashi ai karatu. Sai ɗaliban su tashi daga nan Mahuta, daga cikin garin Kunto, daga cikin Katsina, da ko'ina, sai an je wajen malam yayi fatawa, ga cutar wanda ake mana, ga cutar wanda ake mana. Sai ya ce ku yi haƙuri, ku dai ta karatu, ku yi karatu, mai abin faɗa ba ya faɗa, mai abin faɗa ba ya faɗa, ya ba su haƙuri. To matasa, in kuna son ku ci ribar rayuwa, ku tashi tsaye ne, ku riƙe aƙida ta sunna, aƙida ta musulunci. Shawarar farko kenan. Kar ka yadda da bid'a, dan za su rataya maka wani zabgegen carbi, a baka waɗansu wuridi, a nemi a ruɗa ka, a nemi a haukata ka, a je a saka dukan ƙirji, duka gigice. Allah ka riƙa tafiya kawai ana ai zakiri ne, ai zakiri ne, ana ɗaukan ka mahaukaci cikin riga, kai baka sani ba. In bid'a ne za su rataya maka wannan, a baka wani abu, ka je Allah Allah kai ta hauka kawai. Mun gane? Ka riƙe sunna. Abu na biyu, ya kai matashi, shawara ta ta biyu cikin shawarwari na guda biyar, ka riƙe ilimi. Allah, in kana son rayuwarka ta yi kyau, wallahi matashi, ka rungumi ilimi. Ilimi na addini shine farko, sannan ilimi na boko shine ke mataki na biyu. Duk wata ɗaukaka da cin nasara a duniyar nan, wallahi ƙarƙashin ilimi take. Ɗaliban ilimi, wato matasa, ku tashi ku rungumi ilimi, ku girmama ilimi, ku nemo ilimi duk inda yake, koman wahalarsa. Ku tafi Zaria, ku je ku yi karatun addini, ku yi karatun boko. Ga ABU nan, ga FCE nan, ga malamai nan a zaure suna nan kata-kata. Ku je ku zauna ku yi karatu. Ku tafi Kano ku yi karatu, ku tafi garuruwa nan nesa, ku shiga Sokoto, ku shiga garuruwa, ka shiga cikin Katsina, ka je kai karatu. Kar ka zauna ba ilimi kana matashi, zaka kashe kanka, zaka kashe kanka. Ko kidnappers ba su harbe ka ba, kai ka harba kanka. Wallahi jahili a mace yake, ko da ka gan shi yana tafiya matacce ne. Wallahi malam, ka tashi kai karatu, shawara ce. Karatun addini, karatun boko, kana raya kanka kenan. Duk ɗalibin da haga ya gane wannan manufar ta yi karatu, matashin da ya gane manufar nan na yi karatu shine abokinka. Matashin da ya gane manufan yawo, da an je gona an dawo da yamma ai wanka, a tafi wajen 'yan mata, a tafi bal, rayuwar kenan, ka kiyaye shi, ka kiyaye shi. Allah ya gafarta wa al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, yace: "Idza ra'aita shababal hayy qad nasha'u la yarfa'una qalal al-habri wal waraqa wala tarakum lada al-ashyakh fil khilaqi fad'ahum wa alam annahum hamaju qad baddalu bi ulul himmatul humqa." In kaga matasan wani anguwa, matasan wani gari, matasan garin sun taso, su ba su damu da karatu ba, sai tuƙi, a ce shi direban tarakta ne, shi direban trailer ne, shi direban kaza kaza ne, sai tuƙi, sai keke napep, sai kaba kabo, sai amma dai ilimi ba a gaban su yake ba. Wallahi ka kiyaye waɗannan matasa, ba za su kai ka zuwa tudun mun tsira ba. Da ilimi ne kake samun duk ɗaukaka na duniya da lahira. Da ilimi ne kake fitowa da gidanku da martabarsa.
Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdumu baital izzi wal karam. Babban gida, amma wallahi in 'ya'yan gidan suka zama jahilai, wallahi gidan zaka daina jin sunansa. Ƙaramin gida ba su kai komin kowansu ba, amma wallahi in suka rungumi ilimi, suna boko, suna addini, ka ba su shekara 30 sai ka ji ana faɗin wannan gidan ko wannan garin. Kai a ina ka fara jin sunan Gumi? Garin ai Gumi ɗin gari ne Gumi. To amma ina so in tambaye ka, tsakaninka ga Allah, a duniya a ina sanadiyar me ka fara jin sanin garin Gumi? Na? Au a'a, ina ne, ta ina ka fara ji? Ba Abubakar Gumi ba? Duk wanda ya san Gumi, mafi yawanci in ba 'yan Sokoto ba, sun san garin Gumi ne. Sunan kawai ka ji sanadiyan wa? Sanadiyan Malam Abubakar Gumi. Me ya ba shi wannan damar? Ilimi. Ilimi shi ke ɗauka gida. An gane? Allah ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, sai ya ce me? Walladhina utul ilma darajat. Wallahi duk masu imani maɗaukaka ne, amma wanda suka yi karatu sun fi zama maɗaukaka. Abu Musa al-Ash'ari, Umar ɗan Khattabi ya taɓa sa shi gwamna a Makka, ya zama shine gwamnan Makka. Rannan sai Umar zai kai ziyaran aiki Makka, shi kuma Abu Musa al-Ash'ari yayi niyyar zai kai ziyaran aiki Madina wajen Khalifa Umar. Sai suka haɗu akan hanya, lokacin ba waya. Sai Umar ya tambayi Abu Musa al-Ash'ari ya ce, "Man istakhlafta ala ahli al-bawadi? Suwa ka sawa mutanen Makka a madadinka?" Yace, "Istakhlaftu alaihim Ibnu Abda, na sanya masu Ibnu Abda a madadina, shine gwamnan Makka a yanzu." Yace, "Man huwa Ibnu Abda? Wane ne Ibnu Abda?" Sai ya ce, "Ai maulan min mawalina, wani bawa ne cikin bayinmu." Yace, "Kai, garin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne zaka ɗauki bawa ka sa masa a matsayin shugaba?" Sai ya ce, "Eh, abin da yasa na sa shi, innahu qari'un li kitabillah, saboda malami ne, ya iya karatun Alqur'ani, wa aliman bil fara'id, ya san gado, yana da ilimi." Yace, "To dama fa haka na ji ma'aikin Allah na cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi al-akharin. Waɗansu mutane Allah zai ɗaukaka saboda ilimi, sun san Qur'ani, waɗansu kuma za su kaskanta." Shi yasa shawarar mu ga matasa, Allah ku yi karatu. In kasuwanci za ka yi, in kai karatu sai ka fi jin daɗin kasuwancin. In noma za ka yi, in kai karatu za ga irin noman ka ya sha bamban da noman wanda bai yi karatu ba. Duk abin da za ka yi, kai arabu kai boko, kai arabu kai boko. Matasa, ku zauna ku tashi tsaye. Kar a ga matashi ɗan shekara 30, 35 amma ba digiri. Allah, ku tashi ku shiga jami'o'i ku karatu, a dama da ku. Duniyan ta ilimi ce, duniyan ta karatu ce. Kuma a yanzu an daina karatu mai falle ɗaya, yanzu dualizing ake yi. An wuce yayin ka zo kawai zallan ustazu ne kai, da an maka turanci ka shiga zuru zuru ido, kai ba dan boko ba ne. An wuce wannan yayin, yanzu dualizing ake yi. Za a ganka gai ustazu, ga Alqur'ani, ga haddan Qur'ani gangam, ga Buhari, ga Muslim, ga aqida a gefe guda, kuma ana shiga hidiman bokon, dole a sallama maka. Haka matasa suke a yanzu. Yayin da ake kenan, dual system ake yi. Kuma abu ne mai sauƙi, ka koyi boko ka koyi addini, ka koyi boko ka koyi addini. Da an zo masallaci, an zo ibada, da mun kai dan Arabiya ne, kai dan Islamic studies ne, kai dan addini ne, ka iya karatun addini. Da an fita cikin hidiman siyasa, hidiman rayuwa, nan kuma kai dan boko ne zuriya. Haka ake. Matasa, sai kun tashi kun rungumi wannan. Kuma wallahi karatu ba shi da wani wahala, sai dai baka nima ba. Wala qad yassarna alqur'ana lizikri fahal min muddakir. Kowa ya tashi ya nima, kowa ya tashi ya nemi karatu. Shawara ta ta bi kenan. Kuma an karatu a aiki da shi.
Na'am.
A haɗa karatu da me? Da aiki. Matasa, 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 kar ku zauna ba ilimi. Wallahi in kai karatu, watan wata rana a nan Katsina, ina tabbatar muku za ku ga an yi ayarin sojoji da mobile da civil defense an rako Ɗan Mahuta, shine gwamnan Katsina.
To ana gwamnan ba ilimi ne? Dikko Raɗɗa in ba shi da ilimi, ko kyauta aka ce je zauna zai yi? Da yawa wanda za su zauna su yi ta hauka suna bangan siyasa, bai yi karatu ba. Inda yanzu za a ce, to ni Dikko Raɗɗa na sauka, zo ka hau, ga kujeran kyauta, ba sai kai zaɓe ba, kamfen ba, poster, zo gashi nan, yi gwamnan kyauta. Gwamnatin da ta yi, eh, da me ake rubuta budget? In an turo mashi budget a matsayin shi na gwamna, da me zai karanta? Ba fa da Hausan boko ne ko da ajama ake yi ba. In ya tashi zai je ya kare budget ɗin, da me zai kare? Sai yana da ilimi fa. Ku kalli matsayin ilimi fa jama'a. Yanzu kuna ji kuna kallo a ma'aikatu, za ka zo ka cimma mai gadi da zabgegiyan ko kara ya aiki dare da rana, ko ka cimma masu gyaran fitiki da fitiki da hannu ya kanta suna gyaran fulawa a ma'aikatu. Sai ka cimma shi darakta na parastatals ɗin, shi kam suna rana ne suna aiki mai wahala a rana tun 8 sai 6 zai daina wannan aikin wahala. Amma in wata ta yi a kawo 70,000, 100,000 a bashi, yana godiya. Sai a samu wani mutum shi kuma sai a bashi katon ofis ya fi girman masallacin nan, an zuba AC ko ta ko'ina, an sa masa kujeru, an haɗa masa TV, an ije masa fridge, an sa masa shayi, an sa masa ruwan sanyi. Yana zaune da ɗan biro, ya ɗan yi ɗan katal-katal ɗin shi, shikenan ya koma waya haka a kujera. Ga wata three seater, in ya gaje ya je ya kwanta a bishi. Ran da sanda ya so ya shigo ofis ɗin, sanda ya so ya fita, shine oga. Ba mai ce mishi dan me ka shigo yanzu, dan me zaka fita yanzu. Amma a wata a kawo 700,000, 800,000 a bashi. Shi wannan kuma a bashi naira 70,000, yana ya gode, kuma aikin shi ya fi wahala. Haka ne? Shi kuma wancan yana sama, Alhaji fauka samawati. Amma me ya kai shi? Shi wanda yake saman me ya kai shi? Ilimi. Shi wannan da katon kokara da fitiki, me ya ja masa? Jahilci. Ai ilimi amfaninsa a bayyane yake, a bayyane yake. Kar ka yadda da jahilci, zaka kaskanta. Ka yadda da ilimi, kana sahun gaba. Duk inda ake magana da an zo da masu ilimi suna gaba. Jahilai ba da suka iya, dole suna baya. Kuma ilimin nan fa Allah bai ce sai dan gidan wane da dan gidan wane ba. Kowa da kowa, kowa da kowa zai iya ilimin nan. Kowa, an ba kowa dama ya nema. To bai dace kai ka yarda da kaskanci ba. Kalla a cikin Alkur'ani, alkalbul muallam, karen da aka bashi ilimi, kare in aka bashi ilimi, in ya je farauta ya kamo nama, ba lokaci ne balle in ci Allah rama ya ja mana ayar. In ya kamo nama sai ya kashe. In dai karen an bashi ilimi, alkalbul muallam, to ya halasta a ci. Yanzu fiɗa ya rage. In kare ya je kamo zomo ko kurege ko wani abu na dawa sai ya kashe, sai a tambaya a ce karen mai ilimi ne? Iyalan masu shi sun bashi ilimi? Eh, mai ilimi ne, to ya halasta a ci, inji Allah. Amma kai ɗan adam, ɗan adam jahili, in ka bashi wuƙa, sai jahili wanda bai da ilimi sai yanka, ba a cin yankan jahili. Dan ana tsoron kai zo ya kira sunan wani Allah, kai zo ya yanka ta baya. Jahili me ba zai iya yi ba. To jama'an musulmi, ilimi shine a gaba. Shawara ta ta biyu kenan. Shawara ta ta uku, matasa ku daina gaggawa. Matasa ku sa haƙuri, ku bi abu a hankali, ku daina gaggawa. Galibi matashi yakan yi failing ne daga wani target ɗin saboda gaggawa. In shago matashi ya buɗe, shi so yake nan da nan a ce shi mai kuɗi ne. In karatu ya fara, nan da nan sai shi ma ya zo masallaci sa sifika, shi ma babban malami ne. Haƙuri, haƙuri, a haƙuri ya dace a riƙa yi. Kar matashi ya riƙa gaggawa, ka ba a hankali, kai ta haƙuri. Karatun can da muka faɗi falalarsa ba zai yi ba sai da me? Wallahi sai da haƙuri, sai da haƙuri. Kai haƙuri da iyayenka, kai haƙuri a addininka, kai haƙuri da duk abin da ka sa ma gaba. Kai haƙuri. Wani yaro ya gama digiri, Ya zo ya nemi aiki da bai samu ba, muka ba shi shawara, ka je ka buɗe shagon fenti, tunda ya yi chemical engineering ne a ABU. Ya fara wajen shekara 2 ba ciniki ba. Ya zo ya ce man shi zai tafi Abuja. Na ce, kai, ya haƙuri, ka yi haƙuri, ka jure. Wallahi al'azim, yanzu fentin yaron na yana daga cikin fentin da ake yayi a Zaria. Booking ake yi, booking. Da Inyamurai suke mana fenti irin waɗannan, su zo su kasa mana a Park Road, mu je mu siya. To amma yanzu yaranmu sun iya, sun buɗe kamfanoni, suna da factories na fenti. To yanzu yayi ake yi a bashi oda, ga irin fentin da nake so, da ce aiki ya masa yawa, kai ne layi na kaza. Ya yi gida, ya yi mota, ya gina gidajen haya. Me ya ja masa? Haƙuri. Ita haƙuri, dalilan shari'a akan haƙuri suna da yawa. An gane? Ai ta haƙuri. Sannan abu na kusa da na ƙarshe cikin shawarwarinmu, matasa, ku kula da lokutanku. Kun ga lokaci? Matashi, kana tozarta lokacinka. Wai ga kawai a nan Mahuta, wai bayan sallar isha kai ga wani tandali kawai mata, wai matashi ya zo ya zauna. Kana ɗan shekara 15 zuwa 40, kana ganiyan ƙuruciyanka, har ka ga lokacin da wai da kun zo wajen mai shayi kawai kun zauna, wai kun fito fira. Sai ga mutum fa a gidansa matarsa ta masa abinci ya ci, ko kuma kawai zai riga ya fito kan layi, wai kuma ya zo ya zauna, wai ana fira, ai ta wasanni, ai ta dariya, ai ta maganganu zuwa can. To yi kenan, sai an ba wata awa 1, awa 2 ya tafi. Matashi, baka da wannan lokacin. Lokaci shine dokin hawanka, shi za ka hau ka isa zuwa ga manufarka. Madadin ka zo ka zauna kai hira, ka je ka zauna kai kallo. Wallahi ka je kai karatu mana, ka je kai wani tsari da zaka amfani kanka, ka amfani kasuwancinka. Kai kula da lokacinka. Lokaci, inna ma hiya daqa'iqu was sa'at wal ayyamu wal layali. Tunda ka ji Allah yana rantsuwa da lokaci, wallahi ba abin a walakanta ba ne. Haka ina ba saurayi shawara, ina ba matashi shawara, ka yi aiki da lokacinka. Kar ka yadda ka kashe lokacinka wajen wasu abubuwa na banza kawai. Mun gane? Dalilan shari'a suna nan da yawa akan abin da ya shafi lokaci. Mu kula da time. Time, minti 1. Al-Imamu Shafi'i, in wani ya zo ce da Allah ina son ganin ka, sai ya ce dan riƙe man rana. In ka riƙe rana zan tsaya, in baka riƙe rana ba ban da lokaci, ta ba abin ka, ban ruwa da rana da kai. Al-Imam Ibn al-Qayyim, in yana gida yana karatu, sai wata ƴar uwarsa ko ɗan uwansa ya zo wajensa, to dama ɗan rigan shi ta yage, sai ya ije. In takalminsa ya tsinke, sai ya ije. Da zaran yayi bakon da zai ci masa lokaci, sai ya ɗauko tsinkakken takalmi, yana ɗinkewa suna magana, yana ɗinkewa suna magana. Da zaran ya tashi, sai ya ije ɗinkin, sai ya ɗauko karatu. Wallahi cikin magabatan mu masu kula da lokaci akwai wanda bai yadda ko ban ɗaki ya shiga ko ban ɗaki ya shiga ya zama shi zallan tsuguno kawai yake, yana ganin ɓata lokaci ne. Sai ya kawo wata baiwa ƙofar ɗakin bayin, bawa yana karanta mashi wani abu, ko baiwa tana karanto masa nasussuka, shi kuma yana tintintini, tana tuna masa. Bai dawo lokacin ya tafi kadai na tsuguno ne zalla ba. Lokaci ba kayan batawa ba ne, lokaci ya maka kaɗan, kai ma mata kai matashi. Ga sana'a kana so kai, don dole sai ka yi sana'a. Ga ilimi kana so kai. Da haka matasa ka kula da lokaci. Shawarar mu ta huɗu kenan. Ta ƙarshe, matashi ka zanto mai kyakkyawan ɗabi'a. Ka zama kana da kyakkyawan ɗabi'a, girmama manya, girmama iyaye, ladabi da biyayya. Wanda ya girme ka, ka san ya girme ka. Sa'an yayanka, ka san sa'an yayanka ne. Mun gane ko? In ka zama ɗan banza a layi, kowa san baka da kirki, to ba za a jawo ka a kafa ka a wani abu ma na ci gaba ba. Amma ka zanto mai kyakkyawan ɗabi'a, haƙuri, juriya, dauriya, girmama mutane, girmama na gaba, darata jama'a, taimakon mutane, tausaya masu, yin haƙuri da su. To in kai haka sai ka samu ɗaukaka. Mun gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Waɗannan su ne shawarwarinmu cikin ƙanƙanin lokaci da muka samu.
Muna fatan wannan gari Allah ya sa masa albarka. Allah ta'ala ya haɓaka kasuwancin wannan gari, ya haɓaka noman wannan gari, ya haɓaka neman wannan gari. Duk wani abu da ake a samu, Allah ta'ala ya haɓaka shi a wannan gari. Ya ba garin nan kariya daga sharrin kidnappers, daga sharrin miyagun mutane, ya saukar da albarka a garin. Maza da mata Allah ya sa musu albarka. Allah ya tsare wannan gari daga dukkan fitintunan zamani, ya ƙara wa mutanen garin ɗaukaka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
التكبير، الله أكبر، التكبير، التكبير. Karbakan Allah, Allah ta'ala ya saka alkhairi. Mun saurari karatu daga bakin Malam Nura Zubairu Gambo, Allah ya saka alkhairi. Kamar yadda muka saurari mai jan baki Malam Bashir Babe, duka dai Allah ya saka muku alkhairi. Ya tafi lafiya.